Wannan waye?
Wannan tare suke da wannan. Gata nan, gata nan. Tare suke, tare suke, ko ba tare kuke ba ne?
Wayan nan fa?
Wayannan su ne ma'aikatan hotel ɗin lokacin da abin ya faru.
Okay. Wannan fa?
Wannan shi ma guest ne. Yana wurin lokacin da abin ya faru.
Wallahi ranka dai. Ni na ma kammala duk abin da zan yi, fita kawai zan yi.
Kai, za ka iya zama kusa da ita.
Na?
Tunda tare kuke, za ka iya zama kusa da ita, baka da damuwa.
To ranka ya daɗe.
Kai, ku zago nan. Ba tare kuke ba?
Ai lafiya haka ma.
A'a, za ku iya haɗewa, ku daina ba junanku space. Ba wani abu ai.
Ba damuwa.
Kamar ana kiran wayar ki, Hajiya.
Eh, kira na ake.
Ai mijinki ne. No, za ki iya ansa.
Hello Gali, zan kira ka.
Kai.
Na?
Ka ce tare kuke.
Na?
Ok, sorry. Hotel ne fa, kowa zai iya zuwa. Kai, wa yake gurin lokacin da abin ya faru?
A'a, ranka ya daɗe, wannan ne.
A kai ma har da kai ka shiga ɗakin ai.
Kai, wasa muke a nan? Wa yake gurin?
Ranka ya daɗe, mu biyu ne.
Sani.
Sa.
Wa ka bari a can ɗakin da abin ya faru?
Sa, likita na bari. Yana can yana ɗan gwaje-gwaje a wurin.
In ya je ya lalata mana abin da muke nema fa?
A insha Allah sabon abin da zai faru.
Ko da yake na san ka san aikinka. Mu je ɗakin.
Hello Zainab. Ina Suwaiban? Ok, to shikenan. To in ta da Allah ki ce ta kira ni ko? Shikenan. Thank you. Ha. Zainab ta ce mun wai Suwaiba na ɗaki. Ha. To ina ta je kenan? Eh? Ko dai ko ta amsa min ne domin haɗin baki. Anya ba suna shirya min wani abu ba ne ba kuwa? No, ba damuwa. Hello ɗan inna, magana gidan nan ne. Yawwa, to ga nan zuwa. Ga nan yawwa.
Sannunku.
Yawa, sannu da aiki.
Yawwa.
Da fata ka gama bincike-binciken naka ko?
Eh, mun tattara duk abin da za mu iya tafiya da shi.
Likita.
Na'am.
Da me aka kashe ta?
Alamu sun nuna da wuƙa aka yi kisan.
Ba da wuƙa aka yi kisan nan ba, likita.
Ta iya yiwuwa, duk da ba mu gwada ba. Amma menene misalin ka akan hakan?
Da wani abu ne, amma dai mu je bayi. Bismillah mana mu je. Doctor.
Na'am.
Ba a nan aka yi kisan nan ba. Sai da aka kashe ta sannan aka shigo da ita gurin nan.
Ni ma na fahimci haka lokacin da ake ɗaukan hoto na musamman kafin mu ɗauke ta daga nan zuwa falo.
Ga wata abu can ina gani, sa hannunka ka ɗauko wani abu.
Ga wani can, ƙara ɗauko shi. Da wannan dalilin ne ya sa nake gaya maka ba da wuƙa aka kashe ta ba.
Wato kai detective ne na musamman. Gaskiya ka cancanci dukkan wani yabo da ake kiranka da shi. Muna jinjinawa gare ka.
Na gode. Za mu iya tafiya. Mu koma falo. Ka tabbatar duk wani hoto da muke buƙata na baiwa Allah na an ɗauka, ba wani abu da za mu nema?
Yes, an ɗauka.
Ba mu da damuwa. Ah, doctor.
Na?
Autopsy ɗin da Allah muna so ka adana mana, saboda nan gaba za mu iya neman shi, zai mana amfani.
Kaga kuwa da ire-iren ƙasashen da suka ci gaba ne, da ba a buƙatar a jira sai wani lokaci. Kawai database ɗin kowane ɗan ƙasa aka shiga, result ɗin zai bayyana.
To kai irin na ƙasar ku.
Ok.
Sato, yanzu me abin yi?
Wa sunanki?
Sunana Suwaiba.
Suwaiba.
Yi wallahi, sunan kenan.
Yaushe kika shigo hotel ɗin nan?
Jiya.
Jiya da rana ko da safe ko da daddare?
Da dare.
Gurin wa kika zo ko kuma wa ya kira ki kika zo nan?
Malama, ki faɗa mana me kika faɗa mana ɗazu.
Dakata. Yanzu na san ta samu lokaci da za ki iya gaya min gaskiya. Na san ɗazu ya rikita ki ne, a cikin rikici za ta iya gaya maka wasu abubuwan da ba shi ba ne. Ka kwantar da hankalinka. Idan kika gaya min gaskiya, kai tsaye za ki tafi gidanku. Tambayar ki nake, zuwan kanki ne ko kawo ki aka yi?
Wurinsa na zo.
Kai.
Na'am.
Wa sunanka?
Murtala nike, ana kirana da Ibn Sina.
Ba sunan mahaifinka na tambaye ka ba, sunanka na tambaye ka. An ce a ɗakinka aka ga gawar.
Na'am.
Idan ka ƙara min tambaya cikin tambaya, zan maka da yaren da ya kamata in tambaye ka na hukuma. An ce a ɗakinka aka ga gawar. Lokacin da aka ga gawar, wanne yanayi ka shiga?
Ranka ya daɗe, ruɗewa da tashin hankali.
Za ka iya gaya min yadda aka ga gawar?
Ba fa ni na ganta ba, ranka ya daɗe. Ita ce ta shiga ban ɗaki za ta yi wanka ta ganta. Ni kawai ihunta na ji, na tashi na ji da gudu zan je, kafin ma in shiga ta fito. Muka haɗu a hanya.
Yanzu za ka iya gaya min minti nawa da shigarta ka ji ihu?
Ko minti ɗaya ba ta yi ba.
To baka ji wani alamar faɗa ko kokawa ba, kawai ihu ka ji?
A ban ji ba wallahi.
Ina kwana?
Lafiya kalau. Daman kun dawo daga tafiyan ne? Ina tambaye ki. Ina Suwaiba?
Yanzu na dawo daga can, dama shirin komawa nake yi.
Daman mukulli na ne guda ɗaya na manta. Shine na zo in tambaya ko da ta bar shi a nan gida.
Au, shi ne kake ta kira? Ai da ka gaya min da sai in kira ta a waya ta kawo mu.
Ba ke kika gaya min ta bar wayarta a gida ba? To da wace waya kuma kuka yi waya da ita?
A dama da waɗanda muke tare da su ne, da sai in kira su sai su haɗa mu da ita a waya.
Shine dan sakarci kawai ba za ki bani namba in yi waya da matata ba tunda ta riga ta manta da ni?
To tunda ta manta da kai, to kai ma ka manta da ita kawai mana.
Ni da kika ganni ba na son halin mugunta. Ni ai zan fi kowa horuwa ai.
To sarkin soyayya.
To shikenan, na ji sarakan soyayya. Yanzu ni damuwa ta ba ni nambar da za ki kike neman ta, ni ma sai in kira ta in same ta mi waya. Ki ban namban mana. Ya kike kallo na?
Ya sunanka?
Sunana Rabi'u, amma ana ce min Rabi saboda taƙaice surutu.
Me aikinka a hotel ɗin nan?
Ni reception room service ne ni.
Ma'ana kana mofin, kana shiga ka wanke can ka wanke nan, ka yi komai dai a cikin ɗaki. Sannan za ka iya shiga kowane ɗaki a lokacin da ya kamata ka gudanar da aikinka.
Eh, yanda dai ya kamata, yanda aka tsara mana.
Kamar yaushe da yaushe?
Kamar dai kullum inda aka tsara mana, idan mun zo da yake ɗakunan suna da yawa, to zan je zan goggoge, shashare, fito daga 10 na safe zuwa 12.
Kenan wannan aikinka ne kullum a kowace rana?
Eh.
In dai har wannan aikinka ne kullum a kowace rana, me yasa jiya tun safe har zuwa dare, ko kuma in ce ka ga gawa baka faɗa ba, ko kuma kai ka kashe ta?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ni ba ne, ban san komai a kai ba. Ya kamata ka fuskance ni, yallaɓai.
To idan ba haka ba, me yasa ka tsallake wannan ranar baka yi aiki a wannan yinin ba?
Dama ai muna ɗan caccanja aiki.
Idan haka ne, ta yaya kake tsallake kowace rana?
In dai lokaci yayi na zo da wuri, to na aikin safe, akwai kuma wanda yake karɓar na yamma.
Canjin aiki kai da wa?
Gashi nan.
Malam.
Eh, ranka ya daɗe.
Jiya kai ne ka gudanar da aiki daga safe zuwa dare?
Eh, ni ne.
Babu wani wanda ya taya ka a wunin jiya, kai kaɗai kai aikinka? Ci gaba da nazarinka, tuna tuna tuna.
Ni kaɗai ne.
Za ka iya sanin shige da ficen kowanne mutum a cikin wannan hotel ɗin, ko ba kwa rubuta?
Eh, muna rubuta.
To ko za ka iya gaya min wanda suka shiga ranar suka fita ranar?
Eh.
To kawo min gani.
Me?
Me ya faru?
Na sani. Dan Allah ka duba ba.
Na gaji wallahi. Me ya faru?
A4 ta ƙare. Gaba ɗaya fa ba mu da wata takarda a gidan nan, kowace ta cika. Ai ta saka kai ta wani cike-ciken banza da wuri.
Ai da dabara na rubuta sunan.
Wallahi yayyaga su zan yi.
Da dabara na rubuta sunan Audu, za ka gani a gefe.
Na gan shi gashi a gefe sunansa. Ai da ka sani ma da rasit kawai kai amfani.
A'a, rubutawa tana da amfani. Ka manta haka aka ce?
Kai, tun da nake a gidan nan, kaga na riga ka zuwa gidan nan? Muke faman akwai lokacin da ni da Jotin muka tara kwali guda a ɗakin can. Amma ka san ba wata masifa da ta taɓa gangarowa aka zo aka neme su.
Yanzu ma receipt ɗin ƙarewa, da safe za a kawo ni.
To ba sai su ta kawo, amma ni dai wallahi wannan takardun kyakkyace yan banza zan yi, na gaji.
Ba wani magana wai ka riga ni zuwa gidan nan. Nawa ka samu a gidan?
Ah, to yanzu aka ni ne a cikin lungun nan, in shiga lungu in shiga kuma inda kake.
Ni bari in je, bari in je in canza kaya.
Na sani.
Fari, zan je in canza kaya.
Eh? Wai ba kana kallon fa tashi zan yi kuma kai ma kana
Ban gane tashi za ka ba, to gadi kake bari na a gurin dama.
Kana sane ka yaga takardar sannan ka jefar da ita. Gashi yanzu ka aikata babban laifi. Ko kuma ka yi cuwa-cuwa ne ka yaga takardar ka jefar don kar mu mu sani.
A ranka ya daɗe, inda wata cuwa-cuwa a ciki ba zan rubuta ba. Gani na ta cika dam ne, babu yadda za mu yi da ita ba, wani abu za mu yi da ita ba. Shi sa na yayyaga na zubar.
A ina ka yadda takardar?
Eh, takardar nan.
Abidu. Re. Get up. Na tuna inda take, tana dasbin.
Ka bi shi ku je ka ɗauko.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.